Ko yaushe ma ina cewa duk koyaushe matsaloli in sun ka taso, a diba kowane ɓangare. Mu da ke biɗa a bamu, a dibi namu ɓangare, ita kuma gwamnati sai a diba nata ɓangare. A taƙaice dai, ita gwamnatin jihar Zamfara a tarihi, kamar yadda ka waɗi, bata taɓa kasa biyan fensho ba, amma an samu wani lokaci wanda jarabawa ta zuwa gwamnati, sai zan an ka kasa biyan fensho na 'yan watanni, wanda yake kuma cikin awa Ubangiji shi Dauda ya yi ƙoƙari ya biya, kuma shi ma a cikin lokacin da Allah ya bashi na aron da ya bashi. Kuma a halin yanzu wancan left over, abin da baro baya wanda ba a yi da biya ba daga June da ya fara sa biro ya ba da umarni a yi Zamfara ko a bari, to akwai waɗanda har yanzu tun daga June har bisa magana da nake yi ba a biya su pension ba a local government. To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Za su kai mutum nawa?
Daga suna kusan mutum 300, har cikin yawa Ubangiji muna struggling mu kai gwabro mu kai mari daga State Pension Commission, daga local government pension zuwa ofishin mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, har Allah maɗaukin sarki ya sa aka rairaye aka rairaye. Yanzu ina ganin cikin mutanen da nake da su waɗanda ba a biya ba, insha Allahu masu June to December da muke ciki, in Allah yadda za su kai mutum 15 ko 14.
Makasudin tattaunawar mu da kai wannan karon shine za mu yi magana akan abin da ya shahi welfare da shi mai girma gwamna ya yi ga dukkan ma'aikata, sannan da kuma ma'aikatan 'yan pensions. Sannan kuma za mu tattauna ga alƙawalin da shi mai girma gwamna ya yi wanda ya cewa zai biya, fara biyan gratuity a January. To kuma ga gobe in Allah ya sa muna raye January ce. Sannan da kuma wasu batutuwa wanda sun ka shahi shirye-shiryenku don ci gaban union ɗinku
don Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu, ya gwada mana ga rana lahiya. Kuma alhamdulillahi muna gode ma Allah, saboda duk wanda aka ce ya yi niyyar alheri gare ka, to ko shi abu za ka ƙara gode ma Allah. Ana bayanin za a yi, aka zo aka yi, kaga dole ka gode ka kuma yi ma wanda ya yi ma alheri fata alheri. Gwamnan jihar Zamfara, kowa ya sani cewa ga ƙalubalen da yake ciki cikin jihar Zamfara da ya samu kai ne, da mu kanmu muka samu kanmu da wannan lokaci kuma da Allah ya ara mai ya bashi. To idan an ce sahiya ta gari, dama dai daga maraiciyarta aka gani. Saboda haka wanda muke shakku da abin da muke shakku duk mun haɗa mu Allah, kuma Allah cikin iko ne mu ɗan fensho mun fara ganin sauƙi, domin duk sadda kaka da abu kaka taye kuwa a yi shi ko kuma jawo hankalin shugabanni zuwa gare shi, to duk da Allah ya kawo ƙarshen al'amari sai haga ya zama kamar ba a yi ba. Kamar yadda na sani cewa lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi tallafi zuwa ga ma'aikatan da sun ke aikin gwamnati, sai kasance wata 2 da na wuce, sai kasance Allah cikin iko ne a ƙungiyar masu karɓar fensho ta reshen ta ƙasa reshen jihar Zamfara sai ta ga cewa ai tana tunanin duk abin da an kawo ma'aikaci ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Saboda haka duk abin da an kawo ma'aikaci shi ko wanda aji aiki, to za a yi kulawa da a tuna da shi, saboda an riga an canya ribar da yake da ita ga rayuwa ce ta ƙarfi ne da dubaru ne da komi, sai dai waɗanda na rage waɗanda zai ƙara ma wasu waɗanda ko gida yake cikin zaure ana iya zuwa a biɗi shawara gare shi. Amma dai an ce harka ta da wani abu ko ƙarfi ko wani abu da ƙarfi, an san cewa ita gwamnati gaba ɗaya ta canya wannan ƙarfin. To sai muka ga cewa ba a yi kula da mu ba, kuma ba a tuna da mu ba, kuma su waɗanda gwamna ya ba amana ba su yi tunanin cewa rana za ta zo ta ƙarshe gare su ba ta barin aiki. To sai sun ka kasa tunawa da cewa share wurin zama haka ba wai ka ɓata shi ba. Saboda haka ba su tuna da cewa a yi wa 'yan pension adalci, a ɗauki tiya biyu a miƙa ma 'yan fensho, idan aka ba su an ba dukkanin al'ummar 'yan fensho. Saboda haka Allah ɗaya ka iya gani kowa sai ya samu. Amma shi yan an ka raba abu na arziki na ƙasa ko na jiha, to duk ɗan jiha yana da haƙƙi da arzikin jiha ta, kuma duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi da arzikin da Allah ya ma ƙasa ta. Saboda haka in za a ci amfaninta, to yana da kyau shi ya samu. Sai zan mu mun ka hita cikin wannan layin wanda yake da muka ga abubuwa sun zama kun ga dole ne mu tashi mu ga cewa shin shugabannin nan sun mance da mu ne ko sun mance da za su taho inda muke. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari muka ga ya kamata mu yi wa gwamnati tambihi. Ita kanta gwamnati mun mata tunar da ita cewa an raba arziki fa, tallafi wanda aka dibi kowa san irin matsalar da ake ciki, jaye tallafin man fetur. To har cewa an kai an tanadar mai wani tallafi wanda za a yi.
To amma sai gashi an fara da raba abinci, wanda yake dama duk biɗar da muka yi ta biɗar abinci ce, to sai an kamance da ainihin ma'aikatan da sun ka aji aiki. Wannan ba ƙaramin rashin kulawa ba ne ga shugabannin gwamnati, saboda su adda haƙƙi su faɗakar da gwamna. In gwamna ya ba da alheri gaba ɗaya ka ba jiha ta, shi in ya ba ku amana ya ba ku, da za ku bayarwa, ku da wakilai ne. To amma in kun ka sa son rai ga wurin bayarwa, kaga dole ne wasu kuma su yi ƙorafi. Kamar ni ƙungiyata ta 'yan fensho wadda ta yi ƙorafi cewa ba tuna da mu ba. To alhamdulillah, sai ga cikin kwanaki da muke yanzu, da girma gwamnan jihar Zamfara ya yi abun da mun yi farin ciki, domin ba wanda ya sashe ya sai Allah, kuma ba wanda ya san da haka na iya faruwa a Zamfara a yi haka ɗin sai Allah. Domin a zamanin Ahmed Sani Yariman Bakura, ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara gaba ɗaya sun amfana da subsidy, sun amfana da tallafi na abinci, sun amfana da tallafi na abubuwan hawa, sun amfana da tallafi da dama. To Ahmed Sani in ya yi tallafi, ya ba da abinci da abubuwan hawa da tallafi wanda aka ɗauke farali, a sauke farali da sauransu. To wata gwamnati in ta zo, abin da ya kamata ita kuma ta ɗauki wasu ayyuka waɗanda za ta tallafa ma al'umma gaba ɗaya. 'Yan jihar Zamfara, ba wai ma'aikaci ba, duk wanda a cikin jihar Zamfara wajibi ne a tallafa mai ta kowace hanya. Domin ana sai da man fetur ₦500,000, idan gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ebe ma kowa gidan mai a sayan mai ₦450, to ₦50 da ta ebe, in Allah so wannan ₦50 za ta zama abu mai amfani ga al'ummar jihar Zamfara, wanda yake ba sai ma'aikaci ba ko ɗan fensho. To wannan sai muka ga yanzu ga gwamna ya zo ya ɗauki wani abu wanda ya ba ma'aikata, kuma da muka bincika sai muka ji cewa insha Allahu wanga karo kan ba za a bi 'yan fensho ba. To kuma cikin Ubangiji na gani, domin garin da za a sakin kuɗi an ma kira ni an gaya min cewa, "Chairman, 'yan fensho ɗinka da yarda Allah kuɗinsu na bisa iska, za su sauka cikin wanga daren." Kuma in Allah yadda, duk abin da Allah ya ciyar da kowa gwargwadon hali zai gani. Kuma na tabbata, ni kan kaina ban ganau ba, amma daga cikin membobi na fara kira na cewa alhamdulillah mun ga tallafi. To kaga ba ƙaramin ci gaba ba ce wannan.
Mai girma ciyaman, ganin yadda kake huɓɓasawa na ganin cewa wannan wato ƙungiya taku ta kai ga tudun mun tsira. Gashi mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya yi alkawarin cewa insha Allahu zai fara biyan gratuity a cikin Januwari mai kamawa. Wani irin ƙarin bayani za ka yi ma manema labarai?
To kaga shi kan kanshi an ce aikata alheri sakarya ka tana wurin Allah. A duk sadda ka ambata alheri ga wani mutum ko wasu jinsi, ka ce za ka yi musu alheri kan haƙƙinsu kuma, domin nauyi ne ma za ka sauke, wanda yake kaman in ka biya su kayi alheri, amma in an ka ƙyale kuma a dokance haƙƙinsu ne, saboda in ba a ba su ba an yi kuri, an yi laifi. Amma in har kai ba sa ka ce zan baka wani in haƙƙinka, zan baka haƙƙinka da yadda Allah, jibi zan baka haƙƙinka, to sai mu tawa Allah godiya da cewa yau Allah ya gwada mana wanda haka buɗe baki ya ce jibi zan baka haƙƙinka. Saboda haka kaga ba ƙaramin ci gaba ce abin da mun ka samu mu da mun ka aji aiki shekara 10, daga masu shekara 12 zuwa 11 ga halin da ake ciki. To duk wanda a cikin irin wanga hali yau, da shi da duk mai so ne, yana cikin farin ciki. Daga radda gwamna ya ce in Allah ya da January, kamar dama abun na cikin zuciya ce ne, to sai kaddara wani lokaci cewa January zai fara biyan gratuity na ma'aikatan da na aji aiki. To tun daga ran nan Allah ya buɗa mai wata kafa ta alheri wadda shi Allah shi ɗaya san tanadin da ya mai, domin ciwon da a cikin jikin wani, radda ya faɗi wannan magana ya ji sauƙi. Kaga ba ƙaramin alheri ba ce. Saboda haka gwamna ya rawar gani kahin a kai wurin da mu kuma za mu taka mai rawar ta gani da ya yi insha Allah. Ranar duk da ya zo aka biya 'yan pension gratuity, to ran nan 'yan pension za su yi farin ciki, kuma duk mai son su Zamfara zai farin ciki.
To ranka ɗaya, akwai wani ƙalubale a baya na wajen biyan albashi na 'yan pension. Na san cewa ka yi ta faɗi tashi wajen ganin cewa kowane ɗan pension idan wata ya ƙare ya samu albashin ci kamar yadda kowane ma'aikaci ke samun albashin shi. Akwai matsalolin da aka ta samu, wasu ba su ta ganin albashi ba, su san kun tabin abun. Shin zuwa yanzu akwai kada ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar?
Wato ko yaushe ma ina cewa duk koyaushe matsaloli in sun ka taso a diba kowane ɓangare. Mu da ke biɗa a ba mu A dibi namu ɓangare, ita kuma gwamnati sai a diba nata ɓangare. A taƙaice dai, ita gwamnatin jihar Zamfara a tarihi, kamar yadda ka waɗi, bata taɓa kasa biyan fensho ba, amma an samu wani lokaci wanda jarabawa ta zuwa gwamnati, sai zan an ka kasa biyan fensho na 'yan watanni, wanda yake kuma cikin yawa Ubangiji shi Dauda ya yi ƙoƙari ya biya, kuma shi ma a cikin lokacin da Allah ya bashi na aron da ya bashi. Kuma a halin yanzu wancan left over, abin da baro baya wanda ba a yi da biya ba daga June da ya fara sa biro ya ba da umarni a yi Zamfara ko a bari, to akwai waɗanda har yanzu tun daga June har bisa magana da nake yi ba a biya su pension ba a local government. To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Za su kai mutum nawa?
Daga suna kusan mutum 300, har cikin yawa Ubangiji muna struggling mu kai gwauro mu kai mari daga State Pension Commission, daga local government pension zuwa ofishin mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, har Allah maɗaukin sarki ya sa aka rairaye aka rairaye. Yanzu ina ganin cikin mutanen da nake da su waɗanda ba a biya ba, insha Allahu masu June to December da muke ciki, in Allah yadda za su kai mutum 15 ko 14. Har yanzu su suna suffering game da wannan matsala, ba a biya su ba. To kaga ita kanta ƙalubale ce, saboda idan ka diba wanda duk aka ce ana ba rayuwa haƙƙi ba a bashi ba, to damuwar da yake ciki Allah ɗaya hisa sanin halin da yake ciki. Amma mu muna nan muna iyakacin mu, kuma alhamdulillahi ita ma'aikatar pension da kuma ainihin ma'aikatar ƙananan hukumomi wadda ka biyan mu, muna nan muna join hand to hand muke wurin. Ba na zauna ba ne, muna ta kullum muna tare da su. Kullum ina Ministry for Local Government, ina Local Government Pension Commission. Wajibi ne kuma mu bi wannan haƙƙin saboda shi ya zaunar da ni na ni. Saboda idan ban bi haƙƙin nan ba, kusan na cutata ma al'ummar da na ce in ba kai ba ba mu yadda ba. To kaga wajibi ne wanda duk al'umma ta ce wani ka wakilce mu, wallahi Allah ne aza mai wakilci. Saboda haka ya tsaya ya abun da yaka iya yi don shi ya tsira daga ragwamar Ubangiji wadda ya sanya mai gabaki.
Mai girma ciyaman, duba da ƙarancin lokaci, daga ƙarshe wanda kira za ka yi tsakanin ita gwamnati da kuma membobinka da kake wakilci?
Har yanzu ina da kira zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara da Allah ya kawo za ta yi adalci. Gwamnatin jihar Zamfara ta diba yiwuwar matsalar da ofis ɗin da yake ciki. 'Yan pension suna cikin matsaloli ba kaɗan ba. Ta faɗi za ta biya gratuity, ta tashi tsaye ta biya. Sannan akwai standby wanda aka baro, left over kenan na contributory pension. A duk sadda ka ce za ka yi contribute, za ka kafa wata kwamiti wadda za ta gudanar ma da batun contributory pension new scheme a Zamfara, to akwai ƙalubale gabanka mu gare mu 'yan fensho, domin muna da bashin da 'yan fensho ke bi matattu waɗanda tun suna da rai suna fashin na a biya su contributory pension, kamar yadda Allah ya ba da dokar da ta ce a yi revoking, a soke wannan doka ta biyan contributory pension a Zamfara, a yi refunding kuma to the owners of that contribution pension. A yanzu halin da ake ciki ba a biya wasu daga ciki ba. Mamata na nan har yanzu. A sani na na chairman din ƙungiyar masu karɓar pension waɗanda ke wakilta, akwai pensions waɗanda 'yan Allah ya so waɗanda ke da su sun kusan mutum 500 ko 600 waɗanda suna nan. Daga cikinsu mun tantance wasu daga cikinsu kusan mutum 190 waɗanda in yanzu za a biyan su, gwamnatin jihar Zamfara ta yi rawar gani. Da yarda Allah al'arshi ma Allah sai ya sanya rahama ta sauka, saboda mamatan da sun ka mutu sun baɗiyansu cikin masifa, amma kuma ga wata baiwa ta zo, duk sanda sun ka ɗaga hannu sun ka roƙi Allah karɓa zai yi. Saboda ka rahamar wannan biyan wannan bashin ma na magada waɗanda ba a san irin halin da suke ciki ba, shi kanshi aibi ne, kuma shi kanshi alloba ce ga ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni ƙara cewa ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, mai yawa Allah ya diba ya ga halin da mamatanmu suke ciki da magadansu, wani hali suke ciki a gidajensu, wani hali wani ma kilan kan rashin biyan haya uba ya mutu, uwa an kore ta, in ba wurin zama an kore su, ba su da abin da kilan in ƙauye suke sai dai su koma can, kuma babu abin yi. Saboda haka kira na ga gwamnatin jihar Zamfara, kamar yadda ta ɗauko ayyuka na cigaban jihar Zamfara, to aikin raya rayuwa shi kanshi babban aiki ne, domin in ka raya gari, ka raya karkara, to ka raya al'ummar domin al'ummar su samu damar tsayawa su bi doka su bi oda. To yan pension babu abin da muka wa Allah godiya cikin wannan lokaci sai gode ma Allah da ya kawo Dauda domin ya rescuing din yan Zamfara gaba ɗaya. Muna fatar wannan niyya Allah ya sanya abu ne wanda yan pension za su ɗauki wata dama wadda kullum Za su wa shugabannin su addu'a kamar yadda 'yan pension ke addu'a yanzu akan wanga, wani ya samu 5,000, wani ya samu 10,000, wani ya samu 20,000, duk daga cikin abin da gwamna ya baya cikin wanga lokaci. Kowa an ka ba dan pension sai ya kira ni ya ce na samu abu kaza, cama Allah ya saka da alheri. Ashe ko kwabo ka ɗauka ka ba mutum alheri, insha Allah in ya ce Allah ya karɓa, insha Allah in amsawa na sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce duk sanda ka ɗaga hannu ka roki Allah ya karɓa. To shi Allah duk sanda ka ce na gode sai ya sa mala'iku su kuma su yi ma addu'a ta godiyar da kai. Saboda haka muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnan jihar Zamfara da wanga naira 5,500 da wani ya samu, da wani ya samu 50,000, wani ya samu 10,000, wani ya samu 20,000. Allah ya saka mashi da alheri. Shi a ƙungiyar 'yan fensho ta kai mai fata, kuma inda ya sanya mu gaba Allah shi ɗaya san abin da ka faruwa, shi ɗaya san abin da ka iya tarbe gwamna. To muna fatan duk abin da zai tarbe gwamna game da matsalar kawo ci gaban jihar Zamfara kada Allah ya kawo shi, sai dai fata abin da zai kawo mai ci gaba ya kawo al'ummar Zamfara. Shi a fata 'yan fensho.